Tarbiyya kina da alfarma.
Gimbiyar mata, Amira son kowa, sannan ki mai kyawun halayya, 'yar gidan girma.
Amira kyakkyawar ya kike ga ki mai dirin tsaiwa. Ta tabbara sarkin alkawari ki ne kira giwa. Yawan haƙurin ki sani zan kira ki san kowa. Na yaba miki ana ce mun me nake nema.
Gimbiyar mata, Amira son kowa, sannan ki mai kyawun halayya, 'yar gidan girma.
Farin jini ne ya sa sunan kike ta shawagi. Barbela ce ke ba mu jiya ba da ba ta yin wargi. Sa'ar kina mota ke tauraruwa kina jirgi. Da ke ƙawaye in kun jera jikin suna kyarma.
Gimbiyar mata, Amira son kowa, sannan ki mai kyawun halayya, 'yar gidan girma. Gimbiyar mata, Amira son kowa, sannan ki mai kyawun halayya, 'yar gidan girma.
Mai san ki shi ma ɗan baiwa ne idan ya same ki. Kular ki in dai ta biyo kansa zai yi mamaki. Tsafta da kyau har da yawan gashi ana kwatancen ki. Da koma dubi ki ga kayan ki, Amira mai kima.
Gimbiyar mata, Amira son kowa, sannan ki mai kyawun halayya, 'yar gidan girma.
Kuma na ce ni akan ki Amira ba zuga ne ba. Idan mutane shi ne shaida ba zan yi ƙarya ba. Haske na rana tafin hannu ba zai tarewa ba. Ke inuwa ce ko laima gari ake nema.
Gimbiyar mata, Amira son kowa, sannan ki mai kyawun halayya, 'yar gidan girma.
Amira in dai za ta yi magana ta kan yi mai taushi. Ga tafiya ta ta cikin nutsuwa jikinta na ƙamshi. Kun ji ni ina ta faɗin kyawu idan ta nema shi. Kowa ta harba da ta yi saiti dole ta yi sama.
Gimbiyar mata, Amira son kowa, sannan ki mai kyawun halayya, 'yar gidan girma.
Gimbiyar mata zan mawaƙi na Amira mai kyawun